Jari, shirin da yake tattauna abubuwan da suka shafi lafiya. Idan mai kallo bai manta ba dai, akwai jerin gwanon shirye-shirye da muka faro tun daga shekaran jiya Lahadi har zuwa ga jiya Litinin, inda muka sanar a wayannan kwanakai za mu dinga kasancewa da babban likitan nan kwararre kuma Dr. Adamu Ahmad Bunkau a cikin wayannan kwanakai domin tattaunawa akan abin da ya shafi lafiya da hanyoyin kare ta. Idan mai kallo bai manta ba, a jiya mun sanar da cewa in Allah ya kai mu yau za mu tattauna ne akan cutar infection. Menene ita, me ke kawo ta, ya za a yi a magance wannan cuta? Na san kun tana da tambayoyi da yawa, amma dai kafin mu buɗe layi sai mun je wajen dakta mun tattauna, kana daga bisani sai a buɗe layi. Abinda tattaunawa bata kunsa ba sai ya zama shine tambaya, sai dakta ya ƙarin bayani akai. Dakta, muna maka lale marhabin da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina amsawa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dakta, kamar yadda muka alƙawaranta wa masu kallo, insha Allahu yau za mu tattauna abin da ya shafi infection. Yana cikin abin da mata ke kokawa da shi. Duk da wata ran dakta in kun tashi sai ku ce ai ba ma mata ba, har maza.
Haka ne.
To dakta, me za a iya ce mana akan wannan cuta ta infection?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki yadda muke faɗa kullum ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Na'am.
Mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun wato tsayuwa, a tsaye yake da lafiyansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk lokacin da kaga wasu abubuwa suke faruwa da ɗan adam, in dai har kaga sun yi tsauri, to ɗan adam ɗin ne ya kasa fahimtar kansa, ya shiga inda ya fitar da kanshi, inda jikin zai gyara kansa.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
To yana da kyau, yarhamukallah, yana da kyau ɗan adam ya fahimci yaya ya kamata ya tsaya da jikinsa kuma waye ya halicce sa.
Alaikum assalam. Na'am. Na'am.
Saboda da yawa abin da ya kashe mu yanzu, za ka ga yadda ake wa motoci da ƙarafai haka ake wa jikinmu.
Na'am dakta. Ɗan adam ayyo.
Wanda ya halicci ɗan adam daban da wanda ya ƙera motoci, amma ka ga yanzu komai abubuwanmu ya dawo ya koma irin na kaman abubuwa ne na kaman artificial abubuwa.
Na'am. Na'am.
To menene kaman infection? Abinda yawanci mu a ta ɓangaren maganinmu ba ma kiran abun infection, sai dai mu ce ciwo na hanyar wato saduwa.
Na'am.
Don shi ne ake kira, kuma yana yi ma namiji, yana yi ma na mace.
Mace.
Za mu fara da namiji, mu yi son kai tunda an ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Shi namiji ta yadda infection yake kama shi, ina so a cire tunanin cewa wai daga bayi ne, toilet toilet da muke gani. Abinda nake so mu tuna shine zamanin da lokacin duk kuɗin mutum zaka ga a gidan bayi ɗaya ne. Kai wani lokaci unguwa ma bayi ɗaya, kasuwa ma za ka ga tare ake yin komai da komai, amma ba a samun haɗari irin wa'annan abin da ake kamawa yanzu.
Ƙwarai.
To ya kamata ɗan adam ya cire wannan tunanin.
Gaskiya ne.
To ta ina ake samuwa ake kamawa?
Na'am.
Na ɗaya, idan garkuwan ɗan adam, garkuwan jikinsa in yayi ƙasa, to zai iya samun dukkan wasu cututtuka da suke shiga, ba zai iya shi garkuwan ya tashi ya kashe su ba, sai su zama sun toshe hanyar.
Na'am dakta. Okay, na'am.
Ka gane ai, sai su zama wani abu daban da zai zo ya yi tampering da yadda ake samun in abubuwa da ya kamata su fita ba sa fita yadda ya kamata, ana samun retention.
Na gane. Na gane.
To daga nan kaga in ya daɗe dole sai ya yi kauri, sai ya ruɓa, sai kaga kuma in mutum yana ma fitsari sai kaga har da wani fari-farin ruwan yana bi, ko kaga fitsarin yana rabuwa biyu.
Okay. Ruwa. Biyu. Na'am.
Kaga wannan ɓangaren kenan. Na biyu kuma yanzu ana samun infection yawanci ta yanayin sha'awa da ake da shi, akwai ƙarancin sha'awa, ga son a kusanci iyalin amma kuma babu ƙarfin.
Na'am dakta. Okay.
Especially masu mu'amala da magungunan hawan jini da shuga, zaka ga sun fi shan wahala, duk da dai kowa yawanci yanzu yakan samu irin wannan matsalolin. To idan ɗan adam yana so ya rabu da irin wa'annan, to dole ya zama hanyoyi da jijiyoyin da maniyinsa suke bi ya zama a wanke suke yadda ya kamata. Ya za a yi ya zama a wanke? Dole sai mutum ya samu ya rage shan irin abubuwa wanda Jikinsa baya karɓa, musamman chemicals ɗin nan, a'a, musamman ƙwayoyi da muke sha ɗin nan, duk bayi da amfani. Ya kamata ɗan adam komai ya koma ya yi shi ala tabi'a, yadda tabi'a da Allah maɗaukin sarki ya halicce sa. To idan mutum yana mu'amala da wa'annan ko baya mu'amala da su, sha'awansa kuma tana da ƙarfi, amma hanyar akwai kaman toshewa haka, to dole za a iya samun infection ɗin nan. Abin da ake nufi da infection ɗin mu a ɓangaren mu shine idan namiji ya yi sha'awa, shi ma akwai ruwa ifrazat da ake samu wanda za su ɗan sauka ta hanyar saduwa. Kaga idan aka samu ifrazat ɗin suka sauka, to in mutum ya zo jima'i, idan ya zo ya zama kuma shu'ur ɗinsa bai da ƙarfi, to in ya kawo, kaga to idan ya kawo, in maniyin bai zo da ƙarfi ba yadda ƙur'ani ya siffanta shi, khuliqa min ma'in dafiq, kaga ruwa mai tunkuɗa, to in ruwan bai zo da ƙarfi ba, matuƙar akwai shawa'ib akan hanyoyin, to aka ga ruwan ba zai zo da ƙarfi ba, to sauran da ya rage a hanyar, to shine yake zama su ya daɗe ya daɗe. So daga nan kuma sai a ce ma akwai infection. In ya daɗe yana komawa har ya je yana taruwa yana taruwa har ya je ya fara taɓa kaman ƙodan ɗan adam, sai a ce kidney infection. To a taƙaice, idan kuma namiji Allah ya sa yana da ƙarfi, ya samu hanyoyin a buɗe, yana cin abubuwa da za su buɗe hanyoyin, su wanke hanyoyin mafitsaran shi yadda ya kamata, to za ka ga kawai da maniyin ya zo gaba ɗaya, ko ifrazat ko maziyi ya sauka, kawai zai fita ne yadda ya kamata. To wannan ɓangaren kenan na maza kenan. To in muka dawo ɓangaren mata kuma, already gaskiya dama ina da matsala musamman ɓangaren matan sosai, amma kuma abin da muke so mu yi linking up shine ita mace fa ba za ta taɓa lafiya ba hanyar jihazu tanasuli ɗinta, wato hanyar saduwanta ba zai taɓa samun lafiya yadda ya kamata ba idan dai mijinta bai da ƙarfi.
Tofa.
Me yasa na faɗi haka? Saboda na farko, shi maniyin ɗa namiji shi kaman sabulu yake, shi ne yake shiga hanyar saduwan. Idan mace ta yi sha'awa, wani ruwa na sauka ita ma, to ruwan idan ya sauka baya iya fita duka. To idan aka sadu, in ruwan ya zo na namiji ya zo da tunkuɗa da ƙarfi ya shiga, to shi yake wanke hanyar. Idan ya wanke hanya, daga nan sai ka ga ba za ta samu retention na ruwan sha'awa da ya saukan mata ba. Amma idan ruwan bai zo da tunkuɗa yadda ya kamata ba, to idan bai je ya taɓa hanyar ba, to dole za ka ga an samu retention. Shi yasa ka ga in mace ta ce tana da infection, za ka ga wani abu ne kamar kunu-kunu, yana ƙaiƙayi, yana wari. To babu yadda za a ce wai wai daga toilet ake ɗauka, daga menene. Wata ma toilet ɗinta ita kaɗai take amfani da shi. Da yawa ana samun irin wayannan. So shi yasa mu a wannan ɓangaren abin da muka binciko wanda muka tabbatar shine shi in ta inda zaka gane baka da, ko idan mutum zai gane bai da ƙarfi, to idan ya gama saduwa, in ya tashi ya ga ruwa na, iyali ta ga ruwa na fita daga gabanta, to maniyin bai shiga, bai zo da ƙarfin da ya shiga can ciki ba. Kuma shi yasa da yawa muna magana da mutane, wani lokaci in mutum yana da ƙarfin jima'in yadda ya kamata, idan aka yi jima'in in ya shiga yadda ya kamata, to za ka ga ko kila ba ta expecting ta ga hailanta a kwana ɗaya yau ko gobe, tana jira ne. To in ta samu saduwa mai kyau, sai ka ga hailan ya faso kawai ya zo, saboda already abun ya riga ya harba, ya wanko hanyar, ya fitar da hanyar dottin. So shi ne asali. To kuma yawan shan maganin mata da suke yi ma babban illa ne, saboda shi wurin yana da ruwan da dukkan wani abu da zai shiga yana kashe shi. So karki yadda A mai da ke kaman wani abu, ko ki mai da gabanki ya zama kaman waje wani turare waje. Duk turarurruka da kuke sawa ɗin nan, wallahi suna da athar janibiya, kuma da irin zama da ake cikin ruwa. Shi yasa yawanci yana daga cikin sanadin abin da yasa ga mace ba ta iya haihuwa da kanta, saboda wurin yadda Allah ya yi shi is flexible, yana budewa, yana wannan, kuma yana budewa daidai gurgudun buƙata ne. To shi yasa kaga da wuya a je a ce wa a'a, namiji ya kasa penetrating mace, saboda wurin kamar roba ne. Iya yadda aka zo aka bi shi a hankali, iya yadda zai buɗe. To amma yanzu mace Allah ya yi abun automatic ne, ya buɗe ya rufe, sai ta je ta zauna cikin wani abu magani, tana sassa wasu abubuwa, wurin ya zo ya tsuke. To idan aka zo maganan haihuwa, to ba zai buɗe ba, tun da dama ba a yi shi don ki yi wani abu ki rufe wurin ba. To kuwa idan kika rufe, don kika zo haihuwa kuwa sai dai a miki CS, saboda already kina amfani da magani ne wajen tsuke shi. Duk abin da ka maida a jikinka sai ka yi magani ka sake repositioning ɗinsa. To gaskiya akwai matsala. To shi yasa kake ji in ka taɓa maniyi ko ka wanke hannunka, zaka ji kaman adollik yana kama hannu. To wannan ba ƙaramin hikima Allah ya sa a ciki ba, shi ne kaɗai yake wanke hanyar jihazu tanasuli.
Na'am. Dakta, Allah ya saka da alheri.
A taƙaice kenan.
Na'am dakta, to saboda yanayi za mu buɗe musu layi, amma kafin wayoyi su fara shigowa, dakta, wata ta yi dogon rubutu take cewa: "Assalamu alaikum, barkanku da ƙoƙari. Da Allah ni dai ina yawan rashin lafiya, kamar irin yawan ciwon jiki da ciwon kai da kuma ciwon mara. Sai wasu daga cikin abokan aiki na suka ce mun gaskiya rashin aure ne yake kawo min yawan rashin lafiya. Shine nake so na ji daga wajen likita, shin da gaske ne?" Ta faɗi suna, ba sai mun faɗi sunan ba.
Haka ne.
Sai ta ce tambayar ta ta biyu, me yake kawo yawan barkalewan yatsun kafa, sai yayi wajen awa 1 kafin ta dawo daidai, kuma idan yatsan ya barkale tana jin ciwo a lokacin? Ina ganin mu ɗauki tambayar farko, ta fi ma alaka da maudu'in mu, kana sai mu zawo kan ta biyu.
Haka ne. To alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya duk wanda suka ce mata yana da alakan aure, ina tare da su 100%.
Na'am dakta.
Shi yasa ma duk maganan wani ki ce za ki nemi maganin infection, ka san yanzu zamanin nan mun zama wani abu, namiji sai ce wai shi yara biyu ya ishe shi.
Eh, ƙwarai, ana da wannan matsalar.
Yara uku. Matan ma ta ce ita ma yara biyu, yara uku sun ishe ta. Ke yadda Allah ya yi jikinki, ya yi jikinki ne, abubuwa da ake loda miki ba ke kaɗai ake sawa ba, tunda an san akwai abun da zai fito daga jikinki. To duk hormones da ake loda miki, idan ba a samu ta inda za su fita ba, to dole fa za ki zo ki sha wahala.
Gaskiya ne. To fa.
So maganan mace ta yi tunanin za ta iya zama lafiya ba tare da aure ba, to wannan maganan babu ita. Shi yasa aslan da yawa idan suka yi aure yanzu sai ka ga mahaifansu ba ta riƙe haihuwa sosai kuwa.
Daɗe wanda aka yi a waje
To ko kuɓewa ka ajiye ta, in ta wuce lokacin ta yi, daga nan ta yi ƙarfi, ba kai saka yi miya da ita ba. To wannan ruwan da nake faɗa dai har yanzu yana da mahimmanci, shi yake shayar da hanyoyin, kuma shi yake sa hanyar ya zama yana da rai. Amma daga lokacin da ba abin da yake wucewa ta wurin, to daga lokacin wurin ya samu matsala, shi yake zuwa ya toshe musu su fallopian tubes, abubuwa da yawa. So in mace tana son lafiya, in tana son lafiya, ta haihu lafiya, ta zauna kominta lafiya, to ka kiyaye, ta kiyayi kayan mata kace-kacen nan na ɗaya, kuma da ta fara ganin al'ada, to ba ta da option sai dai ta yi aure.
Na'am. Haka ne.
Sai dai ta yi aure. Tunda mu yanzu kaman akwai hadisi da yawa, hadisi da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ga lokacin da ya aure sai da Aisha, ga lokacin da ya wannan da ita. Duk hikimanka, daga Annabi aka ce mu koyo abubuwa.
Gaskiya ne.
To idan kuwa ba za ka iya kawo mun inda Annabi ya ce wata ta yi shekara kaza ba ta yi aure ba, ya ce ba damuwa ko? To ni ba zan yadda, tun da gashi muna da hujjoji. To in mace ba ta yi yadda shari'a ta ce ta yi ba, to wallahi ba ita ba zaman lafiya.
Dakta, kuma a nan sai an hada da addu'a. Wasu sun yi niyya auren amma lokaci ne ko Allah bai kawo ba za a ce.
Akwai lokaci.
Sai a yi na'am, akwai.
Kowane mutum, Kowace mace da namiji akwai lokacin da take sheƙi.
Akwai lokacin da auren yana kanta.
Na'am, to dakta, mun fara samun waya, bari mu amsa sai mu dawo kan wannan tambaya. Wa alaikum assalam, barka da zuwa Lafiya Jari na Africa TV.
Kana magana da Abubakar Muhammad Tela Baba Iya daga Adamawa State Numan.
To Malam Abubakar daga Numan ko? Na'am, bismillah.
Nace to magani ne kamata mutum ya dinga sha magana infection?
Yau wato na mace ko kuma na namiji?
Mata da na maza.
Ok, to yayi. Insha Allah za ka ji ƙarin bayani. Daman ai shekaran jiya ranar shirin farko ka bugo ka ce tambayar ka za ka jinkirta ta sai ko?
Ko jiya.
Sannan kuma maganan maganin na sha, alhamdulillah, na haƙorin nan na ji daɗi.
Alhamdulillah, to haka ake so, to haka ake so. Yayi kyau, to mun gode ƙwarai da gaske. To Malam Abubakar, insha Allah za ka ji amsa. To mun gode sosai, yayi kyau, yayi kyau Malam Abubakar Tela Babayo. Aha. To ina ganin tunda sun fara saka mana waya, ƙoƙarin da za mu yi za mu dan tara wayoyin su kai ko da uku huɗu ne, sai su kulle mana layi mu ci gaba da amsawa. Ita wannan dakta da muka dan ɗauko. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, bismillah. Ko kuma ku ji mu ta waya ba, ku rage sautin talabijin. Shi yasa ba direct ake ba da amsa ba. In ku rage sautin talabijin aka gama tambaya sai ku ƙara.
Ina fama ne da Ide ufa. Yau, hello malam, kana ji ne?
Ina jinki.
Kana ji na malam?
Na'am, ina ji. Na'am.
Na ce ina fama da wani kaman wannan dai ya yi min a ƙirji na, kaman wani abu dai haka ya zauna. To na yi ta fama da shi, na yi ta fama zuwa asibiti, sai aka ce wai ulcer ne. Yanzu in kamar na ci abu mai mai haka, sai abun din yayi tudu, yayi tudu haka dai, sai in fara jin numfashi na sama sama. Shin ulcer ne ke kawo haka ne ko kuma akwai wani ciwo ne? Ni dai ban sani.
Daga wani gari kike kira? Daga wani gari kike kira?
Daga Yola nake.
Yola. To abinda za mu yi ko mu ce ma likita mana, in kin yarda, kina jin nauyi a kirjinki, menene yake kawo nauyin ƙirji ko meye magani? Ina ganin kawai sai fi mana sauƙi me hakan insha Allah. To yayi.
Ta ce ba
Ulcer ne, don Allah ya min bayani akan magungunan ulcer da zan dinga sha dai saboda ni avoid.
To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, to yayi kyau. Aha, to yayi.
Don Allah ina jira.
Eh, za a ba da amsa. To zai ji insha Allah, zai ji. Yau yan Adamawa sun ciri tuta, kira biyu a jere daga Adamawa, ko in ce daga Adamawa sun yi kira biyu a jere. Kafin kira na uku, dakta, waccan mai tambaya akan ƙarancin aure, dakta, kamar kana son ka ce wani lokaci shi ma akwai sababin dan adam lokacin da abun yake son shi ta tara. Wa alaikumus salam, barka da zuwa Lafiya Jari. Ba gaji, alhamdulillah. Wannan kannan na wasu dan yi mana shiru, a ce na ce su dan yi shiru. To shikenan, ba matsala, ci gaba da tambaye ki. Manya ne waɗannan, ba a hana su. Wa alaikumus salam, bismillah.
Muna jin kukan yaro a ciki.
Ko za a gefe a ƙyale shi, ko a ba a lallashe shi sai a yi tambayan a ɗan yau. Wato shikenan, bismillah, ya tambayan ki. To ina ganin mutum za mu ba ta haƙuri ta sake lalubowa cikin shirin. Mai kuka sai a bashi haƙuri ya yi, ko kuma a miƙa shi wajen yayinsa su ɗan lallashe shi kafin ta kuma ƙara shigowa insha Allahu. Ina ganin kamar har yanzu dai muna da wata waya.
Ina wa malam sannu da zuwa.
To daga Borno ko daga wani gari?
Kaduna.
Daga Kaduna. To bismillah, ci gaba da tambaya.
Allah, ina so in tambayi malam game da
Layi ya yi rawa la'alla saboda matsalar network. Mun ji Kaduna ko mun ji kina ciki tambayi malam, sai kuma waya ki ta yi rawa. Me za a tambaya?
Uku za a samu matsala saboda yanayin jiki, an san za a riƙa fitar da wani abu. To mu gaskiya da ni da mijina dukan mu AS ne. Kuma babu garanti a wani yaro za a samu, amma alhamdulillah yaran mu biyu yanzu kuma dukansu
Ba sikila, na'am.
To shine muke tunanin mu bar haihuwan yanzu saboda kada a zo a samu sikila.
A ba su.
Ni a bar aihuwar neman shawara ne.
A ta fannin magungunan musulunci wanda za a warke gaba ɗaya, ko babu, za mu iya haƙura da haihuwan da guda biyun?
Matsala daga jikina ko wasu abubuwa dai haka.
To in Allah da abin tambaya ne da kuma neman shawara ko insha Allah zaki ji amsa.
Za ki ji amsa insha Allah.
Zaki ji amsa. Yayi kyau.
Na gode.
To mun gode mu ma sosai, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Kusan kawai jan hankali ga wanda ya bugo waya a cikin kowane shiri da muke na kai tsaye, ya yi ƙoƙarin rage sautin talabijin ɗin shi, sai ya mai da hankali akan wayan, saboda ko da dakta zai ma tambaya ta neman ƙarin bayani ta wayan zai maka.
Gaskiya.
Idan mun gama waya sai ka ƙara sautin talabijin ɗinka. Na cikin hikimomin shi yasa ba daga ka bugo ake baka amsa ba.
Yauwa.
Sannunku da aiki.
To sannu dai, daga wani gari sai kuma tambaya?
Ko Borno ne.
Birnin Gwari.
A'a dakta, Birnin Gwari Kaduna ne dakta.
To masha Allah.
Dama yan Adamawa nake tsokana kuma sun tsokano. Na'am, bismillah.
A ban tambaya ta biyu.
A yau ba fagen gasa ake ba, mun yi babban kamu, likita ne ya zo yake ba da shawarwari akan kulawa da lafiya. Sai kuma ku tare mu sati mai zuwa insha Allahu. Ba kwa kallon TV ko ina ganin ba sa kusa da TV, sun zaci shirin fagen gasa da ake yi ne wanda suke fafatawa domin lashe kyaututtukan musabaka.
Ana masha
Ya yi kyau insha Allah.
masha Allah.
To ina ganin dakta kusan in ce bari mu rufe layin haka, ko da yake kamar ma Rabu ya riga ya lalubo mana wata wayar, ina jin in muka amsa ta sai mu tsaye da layin haka mu amsa wa'annan da suka shigo.
Insha Allah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Daga wani gari kafin tambaya?
Plateau State. Na'am.
Daga wani gari, daga wace jiha?
Plateau State.
Plateau State.
Jos North.
To masha Allah.
To bismillah, bismillah, bismillah. To me tambaya?
Na'am, malam, ina tambaya ne akan abin da ya shafi tsarin kwanciya haka na yara da manya haka.
Eh, na'am. Maganin shi?
Eh.
To in Allah ya yarda zaka ji me maganin fitsarin kwance.
Kaman ya tsari. Ok, fitsarin kwance, wai wai.
Eh, na manya da kuma na yara.
To masha Allah.
To in Allah ya yarda.
To insha Allah, insha Allah.
Aha.
Allah ya saka alkhairi, malam.
Amin.
Amin, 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 amin.
Amin ya Rabbi.
To ma Rabu, ina ganin yau kai zan hada da masu kallo sai ka rufe mana waya haka, idan muka amsa inan tambayoyi kuma sai a sake budewa.
Buɗe insha
Dakta, waccan karashin da za mu yi kawai a taƙaice shine kamar kana son ka ce lokacin da mazan suke zuwa neman mace za su aure ta, ta haƙura ta yi auren.
Eh, yauwa, to abin da ya kamata kenan daga lokacin da mace ta fara ganin al'ada.
Na'am.
Mu a wurinmu, na san ba dole a yadda ba saboda abubuwa boko ya shiga, abubuwa da yawa ana ga ba wayewa ba ne ka aurar da ɗiyarka tana ƙarama.
Dakta, kuma sai abu na yanayin zamani a irin waɗannan lokutan, wasu lokuta akan samu matsalar yoyon fitsari da sauran wasu abubuwa da ake ganin cewa a waɗannan yankuna namu jikin wasu ba zai iya ɗaukan rayuwa aure ana wannan shekarun yarinta ba.
Eh. To duk da ba a haife mu ba.
Na'am.
A shekara nawa nawa, ko ni nan ba shekaru da yawa nake da, amma mahaifiyarmu lokacin da ta yi aure shekara nawa? Shekara 10 sha wani abu ne, ba ta ma kai 15 ba.
Goma sha kaɗan. Gaskiya. Na'am.
Kuma duk ta haifi, kuma matan da sun fi haihuwa da yawa. So dole mu daina barin ana wanke mana ƙwaƙwalwarmu, ana gaya mana magana.
Gaskiya ne.
Kai mutum ma ya dube ka ya ce wai idan kai kaza za ka haifi kaza.
Na'am.
Wannan shiga ma aikin Allah ne.
Gaskiya ne.
Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada.
Dakta, taksibu gadan. Na'am.
Ya za a yi wanda bai san ma za sayaksibu gada kai yukhbiruka bima taksibu gada ka yadda ba?
Na'am, na'am. Gaskiya ne dakta.
Ba zai yiwu ba.
To ina ganin kamar wata waya ce tare da mu. Assalamu alaikum. Yawwa, to da alama an kulle layin.
Yawwa.
Na'am dakta. To dakta, kusan wannan jawabi ya fito, sai mu dawo mai tambaya ta farko daga Numan ta jihar Adamawa, ke cewa dakta ya bayani akan infection. To amma meye maganin da namiji da mace za su yi amfani da shi domin samun sauƙi?
Haka ne.
Sai kuma jinjina cewa dakta ya bashi maganin haƙori kuma alhamdulillah sauƙin da ake nema an samu.
To alhamdulillah.
Dakta, batun infection.
To gaskiya batun infection yana da wahala a iya ba da magani ashwa'i. Saboda me? Saboda abu ne wanda yake buƙatan yaya abun ya faru, yaya yake masa, ka gane ai.
Daɗewansa a jikin mutum ma.
Yauwa, komai akwai tafasil wanda ake buƙata wanda ba zai yiwu haka kawai a ce shi ya je ya ɗebi kaza da kaza ya yi ba. Ka gane? To akwai abubuwa kamar yanzu kaga mai haƙori da ya yi magana haƙori, kaga shi kam an bashi.
Na gane.
To amma wannan sensitive abubuwa ne wanda magungunan da za a bayar ɗin zai iya yin tampering da wani abu a jikinsa, Ko ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu ko ya sa mishi wani abun da bai da buƙata.
Gaskiya ne. Rage. Na'am.
So dole sai an san waye ne, yaya, dole shi yana buƙata sai dai ya kira kaman waya ko kuma ya je asibiti a je a duba shi.
Na'am. To yayi. Eh.
Kuma ina ba da shawaran in dai ana son maganar infection ne, na farko in ana so a samu sauƙi sai an yi haƙuri, because infection baya bayyana a jikin ɗan adam sai ya riga ya kama ko'ina.
Ok, ba gaggawa.
Shi yasa kaga za a buga, bature ne yake da wayo, zai ba da wani magani sai a ɗan rufe shi, zuwa wani lokacin in ya dawo worse ɗinsa sai ya fi na farko.
Sai ya yi ƙarfi a jiki. Sai ya ƙara.
To amma kamar mu muka fara ba da maganin infection, za ga abun ma ya yi worse ne. Yawanci wasu in abun ya daɗe a jikinsu za a ga yana ta fita, yana ta fita. Idan bai fita ba, to zai je ya toshe har ya haɗu da ƙoda. Daga nan sai ka ji an ce wa mutum wai yana da kidney infection.
Infection ɗin kidney.
Duk irin wayannan abubuwa.
Na'am.
Maza yakan sa musu prostate ma. Daga cikin abin da yake kawowa duka rashin kaman tsaftace hanyar mafitsara duk yana kawo hadda maganan kumburin prostate. Haka shan magunguna anyhow ma yana kumbura prostate ɗin ɗan adam.
Na'am. To Dakta, ina ganin a nan shi abin da zan ce mai da ma sauran masu kallo, domin samun ganin likita ana iya tuntuɓar wannan lamba 08186796665, 081 86 49 66 65. Ana iya kiran wannan lamba kai tsaye domin jin ƙarin bayani yaushe za a iya ganin likita kuma a ina za a gan shi. Dakta, tambayoyin da suka shigo mana da ɗan yawan su da ɗan aukin su, kusan in ce yanzu guda ɗaya kaɗai muka iya ragewa. Mai tambaya ta biyu har yanzu dai daga Adamawan ne ita ma, a Yola, take cewa tana jin nauyi ne a kirjinta da kuma kamar zafin ƙirji. Shine take son ta ji da farko a tabbatar mata ulcer ne ko ba ulcer ba ne, musamman in ta ci abu mai maiko takan ji wannan abun ya karu.
Haka ne.
So in ulcer ne kuma wani magani za a bata?
To gaskiya zai yi wahala a ce kawai da an faɗi ina jin kaza da kaza ka ce wai ga matsala. Kamar yadda nake gaya wa mutane kullum, wasila yana ba da abubuwa da yawa.
Cuta ɗaya suna iya ba da alamomi kala 10.
Yanzu abin da za ka ji in kaman lungs ɗin mutum a ri'atain in suna da matsala, yawa huhu, abin da za ka ji zai iya zama daidai da abin da in zuciyar mutum yana da matsala ma zai ji, saboda suna musharaka da juna.
Na'am. Oh, huhu kenan duk. Ta ƙaru ƙwarai.
Ka gane ai?
Na'am, na gane.
To kaga yana da wahala ka iya cewa ga abin da yake faruwa. So mu ina da kamar shawara babba da zan ba wa mutane, kar a dinga yadda da shawara daga nesa.
Na'am.
Ya kamata a ganka. Motoci kala-kala ne. Yanzu in ka buga wa wani injiniya ka ce motanka tana jakin, dole ya san Toyota ne, dole ya san me. Akwai hanyoyi, akwai maganan wayarin, zai iya duba wayarin, sannan zai iya duba abubuwa dai da yawa da zai duba a jikin motan.
Na'am.
Ba zai yiwu kawai ya ce kaza ne ba, yana da wahala. So shawaran da nake bata, na san yawanci za ka ji suna nuna nan ƙaho, ta nan ƙahon zuciya ko ta nan.
A yanke matsalaƙa.
To duk abubuwa ne da yake buƙata ta je a kalle ta inda ya kamata, sai a gaya mata wani matsala ne take ciki. Kar mu yi jinya da kwatance, bayi da kyau.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan aka tabbata misali ulcer ne, a gurguje akwai na ba da maganin ulcer da yawa, yana nan a page ɗinmu, Chief Consultant BTMC, ko a bi yauwa Dr.
Eh, tabbas. Na'am. Na Facebook kenan.
Adamu Ahmad Bunkau a Facebook page ɗinmu, duk za ta samu wayannan, za ta ji bayani in ulcer ne, gamsasshen bayani ne sosai a kai.
Na'am. Ok, na'am, na'am.
Eh, kuma akwai rigakafi.
Kamar a nan ma akwai lokacin da kai magana akan su ko dankalin bakin mutum ne da sauransu dai.
Yawwa, dankali.
Eh, na'am, da sauransu. To in Allah ya yarda.
Da mutum zai samu dankali, zai wanke dankali na turawa, zai iya hada da na baƙin mutum ma.
Na'am. Na'am.
Idan ya wanke shi, kaman za a ce wani quantity, to za ka ga kawai mi zan yi kwatance da cokali ne. In ka wanke ka markaɗa, sai ka sha cokali 5 kafin ka karya.
Na'am.
Za ka iya sa zuma a ciki. Da daddare ma in ka zo kwanciya ka sha cokali 5.
Ok, na'am. Biyar. Na'am.
To insha Allahu in dai ulcer ne, to Akwai kuma matakai da ya kamata ka ɗauka, shi yasa na ce a koma can chief consultant BTMC.
A koma don a samu cikakken bayani. Na'am, to yayi.
Daga cikin matakan shine kar mutum ya ci abinci yana ƙoshi, ya ƙoshi yadda ya kamata. Muna da kuma halka akan ulcer, nan gaba za a yi ta insha Allah sai a saboda ulcer abin da yake kawo ta yana da yawa, ko kwanciya a rigingine yana kawo ta, ka cika ƙoshi ma yana kawo ta.
Insha Allahu za a yi ta tabbas a rikodin ɗin da za mu yi. Allah mai iko. Wai. Na'am.
So amma ma taɓo ta a can insha Allah.
To yayi dakta, muna godiya.
Insha
Dakta, har yanzu dai daga Adamawa, daga Yolan Adamawa, sai mu tsallaka mu tafi birnin Gwarin Kaduna, ko kuma in ce ma wannan mai tambaya daga cikin garin Kaduna take cewa ita da mijinta SS ne, wanda a gwaji na likita za su iya haifan 'ya'ya masu amosanin jini, masu sikila kenan a turanci.
Sikila.
To amma alhamdulillah sun haifi ɗaya lafiya, sun haifi na biyu lafiya.
Haka ne.
To a shawarwarin da suke nema da shawara kala biyu, gudun kada su haifo wanda ke da matsala su haƙura da haifuwa, ko kuma a mahangan musulunci akwai magungunan da za a iya ɗora su domin samun sauƙin wannan ciwon.
To alhamdulillah, na farko dai kamar ni na san Allah shi yake yin komai, kuma babu wani abubuwa na maganan wannan sikila wannan kaza sai a zamanin nan aka samu irin abubuwan. Ba wai ina korewa ba, amma mutum yana da haƙƙi idan ya karanta abu ya fahimta, ya riƙe abin da ya fahimta.
Na'am.
Musamman ina practicing, mutane da yawa sun zo har takarda ni nake yi cewa da wa'annan ɗin idan suka haifi wani abu AS yadda ake faɗa wanda bai kamata ba, ni a kai ni kotu. Saboda na san a yadda Allah ya halicci ɗan adam, inda akwai wannan matsalolin da tun da an dinga samu. Amma duk maganan sikilan nan, harkar sikila bai ƙetare shekara 100 ba.
To dakta, baka ganin cewa kamar bincike ne aka faɗaɗa yanzu, maza suka yi ta kai ruwa rana a yi nan a gwada wannan, da kuma yawan illoli su faru, a zo yaro ya ce yana jin jikin shi kaza, sai a gano cewa to wannan illar ko da ba mu danganta ta da iyayen ba misali, sai a ce wannan ciwo ne mai zaman kanshi kuma ga alamun shi.
Ciki kaza kaza.
Baka gani?
To ba ka gani Malam Umar, ni ma bincike nai kuma ina da experience, ina jinyan mutane da yawa.
Na'am dakta. Haka ne dakta.
Ba ka gani wannan na ɗaya kenan.
Na'am dakta.
Sannan na biyu kuma, duk abin da ɗan adam zai yi, mu a ɓangaren mu, daga lokacin da ka daina aiki da hankalinka, to in dai a jikinka ne, yawanci abin da zaka gane mu ba ma valuing ɗinsa.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Okay, na'am.
Saboda abu ne faɗa na mustaqbal. Yanzu ba gashi an ce kar su yi aure, kar su za su haifi kaza, sun haifi yara biyu kuma ba su da matsala.
Kuma babu tabbas.
To kaga wannan ya kamata su gode wa Allah kuma su cire wannan tunanin a kansu.
Mm.
Abin da yake sa ake samun su sickle cell daga yanayin saduwa ne wani lokaci, ko kuma daga yanayin abincin da mutum yake ci.
Mm.
Yawancin mutane ba sa iya saduwa sai sun sha magunguna, ko kuma kana saduwa hankalinka ma baya wurin, ko kuma hankalin mace baya wurin, ko kuma abubuwan da kuka ci anasir alghidha'iyya da jiki yake buƙata, maniyin yake buƙata ya zama ya yi kauri ya haɗu yadda ya kamata, ba a samu yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Sai ka zo ka ga daga nan an haifi wani abu lagalaga.
Mm.
Muna da experience sosai akan irin wannan abun. Ba wai muna warkarwa ba, Allah shine mai warkarwa.
Mm. Warkarwa. Mm.
Amma akwai tubali in jikinka yana kan nature da Allah ya halicce shi, ba a ɓata shi da shaye-shaye ba da wasu abubuwa, to ba yadda za a yi ka haifi abun da bai cika ba.
Mm. Mm. Mm.
Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut.
Gaskiya ne, na'am. Min tafawut, na'am.
So saboda haka daidai gwargwado abinci mu muna ma ba da abinci ne, abinci muke haɗawa.
Mm.
Akwai abin da muke kira ajiwa malt, wanda in mace kai komai sikilan da ya kai wa mutum sickle cell ko ya yake, da ikon Allah idan aka daure abun yana daɗewa.
Mm. Mm. Na'am.
Amma kuma daga ƙarshe shine idan ta bar haihuwa to ba garanti ta zauna lafiya wallahi.
Mm. Mm. Kuma na'am dakta.
Saboda ai Allah ne ya yi system ɗin, dole yaro ya dinga fita.
Mm. Na'am. Kuma dakta, ita ma ta yi tunani sai ta neman shawara a ɓangaren in akwai magani a ɗora ta akai, me za a ce mata dangane da magani kuma?
Shi yasa ai yana da kyau sosai gaskiya. Gaskiya ta nemi wa'inda matsalan da muke samu yanzu maganan masu magani.
Mm. Na'am.
Za ka ga mutum gaba ɗaya ya san itatuwa amma bai san jikin ɗan adam ba. A sosai kuwa, sosai.
Ok, na'am, na gane, na gane. In aka tambaye shi kaza, ya san kaza magani ne.
Ya san kaza magani ne, ya san man bai sani ba.
To amma wa za a ba, yaushe za a ba shi shine.
Don shi hadaful asasi shine jikin mutum, foundation din shine jikin mutum. So ba za ka haddace itatuwa kawai ba, baka san yadda jikin mutum yake buƙata da bukatun jikin mutum, ka zo ka ce za ka ɗaura. Wani yana da sickle cell din yana mishi ciwo, wani baya mishi ciwo, wani a'a iron ne yake multiplying a jikinsa, wani kuma a'a ana samun naƙas ne na irin abubuwan. To duk wannan mu mun tattara mun sa shi a ɓangaren injin ɗin narka abinci, jihazul hadmi. Shi ne yake da alhakin producing a nasirin ghiza'iyya da jiki yake buƙata.
Na'am, Dakta.
To in kaga ana samun lacking ɗinsu, to shi injin ɗin narka abinci, digestive system, shi ne za a duba yadda za a gyara shi. Idan ya gyaru, to dole za a samu imtisas na abubuwa ma'adin yadda ya kamata da ikon Allah. So ta samu wanda ta tabbatar da magana ilimin shi.
Allah ya saka da
Amma musulunci ka annabi ya riga gama magana, ya ce babu maganin da babu shi, sai dai kawai shi yakan ɗauki lokaci, sai an yi haƙuri.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Dakta, wayan mu ta ƙarshe da muka karɓa yake neman shawara daga jihar Filato in ban manta ba, cewa matsalar fitsarin kwance na babba da na yaro, ya ake a magance ta?
Duk hanya ɗaya ne, duk hanya ɗaya, fitsari kawai fitsari.
Da na babban da na yaro, na'am.
Sai dai Sai dai mutum ba zai iya sanin menene ya sa Ya kawo fitsarin ba.
ya kawo fitsarin kwance.
Dole sai ka yi tambayoyi, dole sai an yi fuhusat. Shi yasa kaga ake rainawa masu maganin gargajiya ko Islamic wannan. Zaka ji akan mutum yana live yana ce, to ka nemi kaza, ka nemi kaza. Wasu abubuwan dole sai ka duba ka san menene. Amma abin da za a iya bashi a taƙaice wanda zai zama first aid kafin ya je a duba, yadda muka ba mai ciwon haƙori, to shi ma ya samu zuma. Zuma mai kyau. Kullum idan za a kwanta da safe a sha cokali ɗaya, babban cokali, da daddare kuma in za a kwanta a sha cokali ɗaya. Kamar yadda ya gabata, ruwa, shi zuma kuran ƙarfe ne ga ruwa, yana kame ruwa. So sai ka ga yani yuhbisu sawa'il a jiki. So yana tsare dukkan wani abu na sawa'il. Sannan kuma is very important kafin mutum ya kwanta da awa 2 kar ya sha ruwan. Kar ka sha ruwan. Kaɗan kurɓa kaɗan, ka san mu za mu sha sai ciki ya yi Ya zama kaman wani tudu kafin mutum ya je ya kwanta.
Ya cika.
So sai mutum ya bada awa 1, awa 2 kafin ya je irin kafin ya kwanta kar ya sha ruwa. In ya zo kuma zuma ya sha shi cokali ɗaya, babban cokali, kuma ya tabbatar da zuma mai kyau ne. Insha Allah aka yi sati ɗaya biyu ana sha, to in aka yi sa'a za a iya rabuwa da shi. Sai kuma in yaro ne a dinga tashinsa kamar awa uku uku, sai akalla dai a tashe shi sau biyu da daddare, kuma a yi controlling yanayin yadda zai sha ruwa. Insha Allah za a samu sauƙi.
To Allah ya saka da dakta, muna godiya.
Insha Allah.
Dakta, kafin mu koma ma waya, masu rubutu sun yi, bari mu tafi Sokoto birnin Shehu. Wannan take cewa, malam da Allah ina neman shawara ne da kuma neman magani. Ina fama da matsalar infection, na daɗe ina ganin farin ruwa, har yanzu kuma ruwan nan yana fito min, yana fitowa ne kamar awara kuma kamar a dunkule haka.
Haka ne. Haka ne.
Shine nake son malam ya bani shawara kuma ya bani magani.
To gaskiya shawara kamar duk mun riga mun gabatar da shawara irin su wannan infection din. Na farko ya kamata a duba ɓangaren mai gida, shi ɗin yana da ƙarfi, yana yin abin da ya kamata, saboda shi kaɗai yake da ruwan da zai iya wanko hanya. Kaga na farko kenan. Na biyu kuma dole sai an ga mutum ko ya je ya samu ƙwararrun likitoci, sai a bashi magani da zai iya, wato muna kiran abun al'adwal mahbaliya. To su ne za su iya dubawa sai su ba mace maganin da ya dace da ikon Allah. Insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. A yan uwa masu kallo, kusan in ce za mu iya amsa wayoyi ko da ɗaya biyu kaɗai saboda yanayin lokaci, amma kafin waya ta shigo bari mu ɗan ƙara rage tambayoyin da suke zuwa yanzu yanzu nan. Wanda take ce assalamu alaikum, ko yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yau malam fatan alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce ina fama da matsalar basir kuma ina da juna biyu, me ya kamata? Insha Allah ya saka da alheri. Duk da sanarwa mun ce gobe za mu duba matsalar basir, amma dai a kasantuwar suna kallo ko da kalma ɗaya biyu ne, ga ciki ga kuma basir, me ya kamata su
Haka ne. Dama ai daght ne. An samu pressure Pressure ya yi yawa, kuma daga cikin abin da dama ake ganin ciki zai kawo. So amma tunda abin ya riga ya faru, kamar yadda na faɗa a gurguje, a rage cin maiƙo, maiƙo especially processed one, a rage. Sa'annan a rage zaƙi. Masu ciki suna son cin zaƙi sosai, za a ga ana ta faɗa da su. Shi ma yana contributing. Na ƙarshe kuma a yawaita ruwa, sa'an nan kuma a yawaita sujada.
Sunana Aisha.
To za a iya rabuwa da shi insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah. Ko za ku ji mu ta waya ba ta talabijin ba?
A rage TV.
Wa hello?
Ku ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba.
Eh, na ɗauke murya.
To shikenan, bismillah.
Yawa. Sunana Aisha Suleiman. Ina fama da
Daga wane gari? Daga wane gari?
Ba shawara yaya zan yi. Yana ƙaiƙayi, in ya ƙaiƙayi yana ɗan kumbura, especially ma tafin hannu da ƙafa ya fi mun.
Daga wane gari kafin mu je ga tambaya, ya haƙuri?
Da ina can Wori ne, can Delta.
Delta.
Oh, masha Allah.
Yawwa, ya haƙuri, muna tambayan garin ne wata ran saboda yanayin ɗabi'ar gari da kuma yadda dakta zai ba da shawara. Jikinki yana yawan kumbura?
Eh, wallahi ina nesa ne, ina Wori.
Eh.
Kafin ki koma can, da jikin yana yi?
Eh.
A'a, bai yayi.
Na gane, hasasiyya ke.
Na'am. Okay, na'am.
Eh, wallahi tafin ƙafan sai ya ta ƙaiƙayi har ya kumbura, hannun ma in ya fara ƙaiƙayin nan har yana kumbura, sai can kuma in yayi sai ya lafa.
Allergy. Eh, kina ɗan sosawa kenan ko?
Na'am.
Sai ya ɗan kumbura.
Eh, sosawa ma ba na jin daɗin sosawa, amma dai ina sosawan, to kuma sai ya kumbura haka.
Mm.
Na'am.
To ba da da hannu,
Tafin kafa shi ya fi yin kumburin fiye da ko'ina a cikin jiki?
Eh, hannun da ya fi
kafin ƙafa da hannu.
Da hannu.
kumburan gaskiya.
To in Allah ya yarda zaki ji, in Allah ya yarda zaki ji amsa, zaki ji
Hannun ne eh.
Allah ya ba mu lafiya.
amsa insha Allah. A dakta, ina ganin wadda ta shigo kafin ita kamar ai mun gama da ta yawaita sujjada da sauransu.
An gama. Insha Allah, insha Allah.
Na'am, to yayi insha Allah, to yayi insha Allah. Sai kuma har yanzu dai akwai wasu tambayoyi da suka zo akan layi da ya kamata a ce an dan duba su. Nake cewa assalamu alaikum, barkanku da warhaka, tambaya ta ita ce ina fama da infection sai ciki na yayi ciwo wani lokaci kuma sai in dinga jina kamar mai naƙuda.
Abun ya kama sosai ne.
Ok, yayi ƙarfi da yawa.
Eh, ya yi ƙarfi sosai. Kamar yadda na faɗa, shi infection baya fara faɗa fa sai ya kama. Shi yasa kaga baya jin magani.
Sai ya kafu a ciki.
Yana da wayo sosai. Yana da cikin ciwo masu taurin kai.
Irin wanda ake cewa ba su fito ba sai da suka shirya kenan.
Sai da suka shirya. So abun kamar yadda na faɗa, bayani ya gabata, in ta bibiya duk za ta ji shawarwari.
Na'am.
Amma abin da na fi cewa mutane shine suna buƙatar lokaci musamman don ka ga kamar maganar infection, in ta ɓangaren mu ne misali maganin, za ga mutum ana iya sha fiye da ma wata 5 kafin mutum ya ce ya samu, in Allah ya taimake shi ya rabu da shi sosai kuwa.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. To dakta, kusan wayar mu da muka karɓa ta ƙarshe mai kusan la'alla ita ce za ta zama abu na ƙarshe a cikin shirin, maganar kumburin jikin nan.
Haka ne.
Me za a ce mata sai mu rufe tabarmar shirin?
Eh, to wannan tunda ta ce da da take nan baya mata, abun ya koma kamar alaji ne ko ruwansu ko wani abu daban.
Ok.
To amma abin da zan bata shawara shine dole ya kamata ta ga likita wanda zai ga abubuwan kafin ya wannan ɗinta. So a taƙaice dai kuma zan iya ɗan encouraging ɗinta in ce ta dinga cin apple.
Ok, na'am.
Eh, in tana cin apple sosai da kuma English pear ɗin nan.
Na'am.
Duk da ma su ma ana sa musu taki ana ƙara tsawon ransu, ba za su yi tasiri sosai ba.
Amma dai.
Amma ya kamata in mutum ya ga irin wayannan abubuwa ya je ya samu magani, ya samu likita wanda ya yadda da shi, ya san kan abun, sai ya bashi magani insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Dakta, kusan ina ganin saboda yanayin lokaci a nan za mu rufe tabarmar shirin, sai dai kuma kusan kullum mukan faɗa ma masu kallo abin da za mu tattauna. Idan Allah ya kai mu gobe ina ganin za mu yi ma wasa zama na musamman. Idan lokaci ya ba mu dama ma duba Batun basir insha Allahu. Kusan wannan dai shine. Ban sani ba, daga ƙarshe a minti 1, dakta, wani kira zai ganin irin wayoyin da aka bugo da kuma abin da mutane suka maida ma hankali, wani kira?
To Alhamdulillah, kawai kamar yadda na faɗa tun daga farko, ba abin da yake taimakon ɗan adam na farko ya san cewa babu yadda za a yi ya rayu ba rashin lafiya. Yawanci dole wannan kuma aka kamu da rashin lafiya a yi haƙuri. In kuma aka je wajen mai magani ko ta ina ne, kar a je sai an tabbatar an yadda da maganinsa. Kuma kar a bar shi haka kawai ya jinya sai ya gamsar da mutum. Yawanci mu za mu jinya, mukan ma cewa mutum ya zo da likitansa saboda mu yi bayani ya ji in abu ne da ya kama, kaga duka za a iya wannan. So yana da kyau dan adam kar ya bar amanan jikinsa ya bar wa mutum shi bai san me ake gudanarwa a kai ba.
Na gane.
So kuma idan aka bi kamar yadda na faɗa ɗazu, aka bibiyi page ɗinmu, akwai magana da na yi musamman kan infection, kuma yana da yawa ma a wurin.
To dakta, muna godiya insha Allah. To masu kallo, abin da rage sai dai gode mu abokan aiki tun daga Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Abdullahi Umar, sai Ammar Muhammad Suleiman da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da Uthman Muhammad Alhassan da kuma Ahmad Isaka da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage. Sai kuma a madadin shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau, Chief Consultant, Bunkau Traditional Medicine Clinic da ke Kefi a jihar Nasarawa da ma reshen sa a Abuja Mabushi da ke tarayyar Najeriya. In wa masu kallo, za ku iya bibiyan shafukan sada zumunta na dakta tun daga Chief Consultant BTMC a shafin Facebook ko kuma Bunkau TV a YouTube, da kuma neman da kuma kira lambar ta kwana a duk lokacin da kuke son ƙarin bayani, wato 08186496665. Sai mun ji daga gare ku. Ni mai gabatarwa nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.